Bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
AP Sound Record.
Da ka ce kana alfahari ko kuma in ce ka ce kana kishi, sai na tuna waƙar nan da kai ta 'Yan Bendo.
Gaskiya ne.
Gaskiya wannan waƙar ta ba da ma'ana sosai, kuma an yi ta ne akan gaba saboda yanda bayanai suka fito da yanda saƙonni suka iso inda ake so.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Gaskiya saƙon ya iso inda ake so sosai.
Gaskiya ne.
Eh, waƙar ta ba da ma'ana sosai. Duk wani mai hankali ko a wane wannan yake sai ya san cewa lalle ka isar da saƙo mai ma'ana.
Gaskiya ne. Ai waƙar 'Yan Bendo kan gaskiya ta karɓu sai godiyar Allah.
Gaskiya muna jin daɗi.
Waƙar na yi ta ne saboda kukan talakawa ya yi yawa. Komai 'yan Bendo sun tsawwala, 'yan Bendo kaza. Ka san kuma duka wani abu da ya shafi al'ummar gari ya shafe ni. A matsayina na wanda zai iya isar da saƙo.
Sosai.
Wala Allah sanadina za a ɗan samu rangwame. Kaga kuma saƙon bai taɓa mutuncin kowa ba.
Sosai, sosai, sosai. Ai ya ba da ma'ana sosai yanda ba ka tsammani.
Gaskiya ne babba.
Eh, ba a cewa komai sai dai godiya wallahi.
Gaskiya ne babba. Gaskiya ne babba.
Ai waƙar ta ba da ma'ana.
Gaskiya ne babba.
Sannan kuma kamar yadda dama ka sani ne, mu ta ɓangaren mu gaskiya duk lokacin da wani abu ya taso kamar kuke buƙatan wani abu da wurin mu ko wata gudunmawar mu, gaskiya ƙofar mu a buɗe take sosai.
Mm. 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 To ba matsala.
Ko da ace wani waje da za ku yi aikace aikacen ku ne ko kuma wani abu dai da ya shige muku yanda ba za ku iso inda kuke tunani ba.
Mm. Gaskiya ne.
Eh, so gaskiya muna tare da ku sosai kuma za mu ba da gudummawa a ko da yaushe.
To godiya nake sosai wallahi.
Eh, yayi kyau, yayi kyau.
Godiya nake sosai babba. Jazakallahu khairan. Na ji daɗin wannan ziyara.
Ba wani abu. A ba komai wallahi.
Na ji daɗin wannan ziyara.
Ba komai.
Yake ka san an ɗan jima ba a haɗu ba.
Wallahi ni ma na ji daɗin irin tarbar da aka mun sosai wallahi.
Gaskiya ne.
Eh, Allah ya taimaka.
Na gode sosai.
So bari zan zo zan wuce.
Amin ya Allah. To ba matsala babba.
Eh, kar wannan ɗinka koma.
To ba matsala babba.
Eh.
Na gode sosai wallahi. Na gode. Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Babba kenan a cikin Gala Grassroots Initiative.
Rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
Gafarta malam. Yanzu ma na yi zuwa karo na biyu kenan.
Na'am.
Wallahi abin da yake tafe da ni yanzu, ka san ka bani shawara akan Jummai kuma an yi ta addu'a, kai ma ka yi ya daidai gwargwado.
Haka ne.
To Allah bai bayyana ta ba har yanzu. To ni ma na ba har wasu almajirai ma da yake wanda suke maƙotana duk suna dai addu'a, ni ma ina yi daidai gwargwado. To Allah bai bayyana ta ba har yanzu. To yanzu shawarar da na zo da shi shine ɗan waje na Walid kenan. Wallahi in ya zo gida wannan ba shi da sukuni, in ya shiga gidan nan ya ga ba kowa, baya ganin mahaifiyarsa a gidan. To baya jin daɗin haka, don haka ba shi da walwala ma. To don haka kawai ni yanzu na zo in nemi shawara a wajenka, ina so in yi ƙari. Eh, shine abin da ya kawo ni wajenka in ƙara gaya ma, to kafin Allah ya bayyana ta, to zan yi ƙari.
Iya da kyau. Kana so ka yi aure ka ce ba?
Insha Allah.
To aure in ka yi iya da kyau, ko tana nan zai yiwu ka yi bare ba ta nan.
Na'am. Na'am.
Saboda haka in akwai hali ɗin Allah ya ƙaddara, kana iya ƙarin aure ɗin.
Na'am. To
Sai kuma a lallaɓi yaron da yake yaro ne, lallaɓa ake yi, haƙuri ake yi.
haka ne. Da kyau.
Kai kuma abin da ya same ka,
Eh, na jarraba ba.
yawwa, to sai ka yi haƙuri da ƙaddaran Allah.
Na'am.
Dama can Allah Mahaliccinmu yana jarraba bayinsa.
Insha Allah.
Mu a bar mu ma har ma annabawa Allah ya jarrabce su.
Haka ne.
To da ya jarrabce su, da yake suna yi ne fi sabilillahi, su ba su damu da wannan wuyan tajrib ɗin ba, sun dogara ga wato hukuncin Allah.
Haka ne. Wannan haka yake.
To Allah akwai annabinsa wanda yake kiransa Ayuba.
Na'am.
Shi irin abubuwan da ya same shi ba kaɗan ba, amma ko kaɗan bai girgiza ba saboda ƙarfin imani.
Haka ne.
Kuma shi Saboda kyakkyawan aikinsa da kyakkyawan aniyansa, Allah ya yabe shi.
Na'am.
To hatta ma Iblis ya buƙaci ya je yi wasa da hankalinsa.
Na'am.
Shi ma har ya roƙi Allah ma.
Na'am.
To a duk da haka, to da Allah wannan tajrib ɗin da Allah ya ɗora mashi ɗin, iya da dukiya da mata da yara.
Na'am.
Wato a gurguje ne nake gaya maka.
Na'am, na'am, gafarta malam.
Dukiyan suka salwanta gaba ɗaya akan ibadansa. Bai razana ba.
Ikon Allah. Ikon Allah.
Haka za dukiya ɗin da masu rai da na mallakan, haka nan abun duniya, har da su kuɗi da sauransu duka suka halaka, shi bai damu ba.
Rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
To alhamdulillah dai yanzu Abur ga yayanka ya dawo. Yanzu da hankali ya kwanta.
A hankali ya kwanta gaskiya kam. Gaskiya hankali ya kwanta wallahi. Alhamdulillah.
Ai abin da ya sa ma na dan tsaya a Kano, abin ka da mutum da ya daɗe bai dan shigo ba, dole sai ya tsaya ya dan yi ziyara a Kano. Da na dawo Maiduguri ma sai da na sassaya na yi ziyara tukuna kamun nan na shigo garin nan.
Ka yi kyan kai wallahi, ka yi kyan kai sosai.
Mun same ku lafiya dai ko?
Lafiya kalau.
Ya aikin kuma?
Wallahi alhamdulillah.
Kana tattaba aiki a barko?
Wallahi muna nan muna tattaba aiki.
Masha Allah. Dokta, ya aiki ne?
Abokina, alhamdulillah da godiya.
Kuna taɓa aiki sosai?
Wallahi muna lallaɓawa.
Ya yi kyau.
Wallahi ka san ɗan uwan naka ya kai sau biyu ya zo wurina wallahi. So sakamakon mashin ɗin ne ya sa shi gaba wallahi.
Da ka bari ya ɗan huta, ai ban so ka gaya mai wannan maganar ba. Ɗan huta.
Duk da haka dai muna so dai ya san kwanan zancen dai.
Haka ne.
Eh. To yanzu dai kam me ya rage?
Ba abin da ya rage.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Yanzu dai kawai abun farin cikin shine Allah ya dawo da shi lafiya. To sai mu ɗan bar shi ya ɗan huta.
Rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
Komai yayi farko nasa zai ƙarshe, ka sa rai ɗan uwa. Abun da ya faru kadari ne, ka barwa mai kowa. Ka bar yin damuwa, ka fardama a zuciya ɗan uwa. Zan baka kula insha Allah ba za ka yi kuka ba. Ka yarda da ni, aure ni da kai ba zan maka ƙarya ba. Ka ɗauka labarin so ne aka
Hijira, ku ji labarin hijira ta. Komai daga Allah ne a rayuwa bayan hijira. Wayonin masoyana, ku ji labarin hijira ta.
Komai yayi farko nasa zai ƙarshe, ka sa rai ɗan uwa. Abin da ya faru kadari ne, ka barwa mai kowa.
Babu daɗi, ba daɗin tunawa.
Shi bauta Allah ne kaɗai yake yi.
Allahu akbar.
To hatta yaransa suka salwanta.
Na'am. Na'am.
Shi bai damu, bai girgiza ba.
Haka ne.
A tafi da duk mallakansa suka zama babu, har matansa.
Na'am.
Matansa malamai dai sun ce wasu takwas ma sun faɗa, wasu kuma bakwai ma sun faɗa. Duk da haka suka fita ma suka bar shi. Sai mace ɗaya ce tak ta rage.
Allahu akbar.
To kuma Allah ya ɗora masa wani jarrabawan daban kuma na ciwo.
Na'am.
Wasu ƙuraje suke fita a jikinsa.
Na'am.
Su yi ruwa su fashe, su yi ruwa su fashe.
Haka ne.
Gaba ɗaya jikin suka lalace.
Na'am.
Yana ƙarni a anguwar ma.
Na'am.
Hatta ma 'yan anguwan suka ce ba sa buƙatansa ma. Ta goyi mijinta ta fita. Shikenan matan nan ta goye shi suka fita, suka tafi gunda ba mutane suka zauna a can.
Na'am.
Duk shi bai damu ba.
Na'am.
Hatta ma tsutsa. Tsutsan nan in sun faɗi ma ɗauka zai iya ɗora a ƙurjin.
Saboda hukuncin Allah ne, ya yarda da shi.
Haka ne.
Bai razana ba.
Insha Allah.
To a cikin hakan matar ba ta da abinci, sai ta nema ɗin ma mutane, saboda wannan cutar suka ce kar a kusance ta, aka hana ta ma. Shi ne tana da gashi mai yawa, matar in ta zauna gashin kanta har yana taɓa ƙasa.
Na'am.
To wannan matar sai ta yanko gashin ta kai kasuwannin ƙauyuka, tana sayarwa domin ta so abinci ta kawo mijinta.
Allahu akbar.
Tana wannan, tana wannan, har ma gashin da ya ragu, ran nan sai ya gani ya ce, me ya samu gashin gefen kan naki ne?
Na'am.
Sai ta ce ga dalili, kai nake nemawa abinci. In ba haka na yi ba, ba zan samu in kama ba.
Na'am.
A dalilin wannan ne na cire na sayar. Shi kuma da ya ga wannan ɗin nashin bai dame shi ba.
Na'am.
A dalilinsa har ma matarsa ma haka ya faru da ita a dalilinsa ɗin, wannan ne damuwar. Sai ya kai kukansa ga Allah, ya roƙi Allah, ya ce wannan abun fa ga inda yake fa. Allah ya sauke masa. A nan ne ya roƙi Allah. A dalilin wannan ya roƙi Allah. Shine sai Allah ya ce to shikenan, dunduniyanka nan ka dazga ƙasa. Idan ruwa in ya fita, ka sha ruwan kuma ka yi wanka da shi.
Na'am.
Za ka samu waraka.
Na'am.
Shine sai wannan ɗin sai ya warke. Wannan ƙaramin bayani ne.
Na'am.
Na yi maka.
Na'am.
Kai ma ka yi koyi da wannan.
To, Da kyau.
ka juri haƙuri. Ka juri haƙuri.
Na'am.
Ka juri haƙuri. Yawwa, alhamdulillah. Saboda haka, ka juri haƙuri.
Da kyau, gafarta malam.
Ka juri haƙuri, haka ne.
Da kyau, gafarta malam.
Haka ne, haka ne.
Insha Allah za mu kwatanta.
Iya da kyau.
Na ƙara ma samun ƙarfin gwiwa.
Yawwa, daidai.
Insha Allah za mu yi.
Daidai.
Insha Allah zan je in jarraba.
Yawwa, iya da kyau.
Masha Allah, alhamdulillah. Madalla. Ga wannan ɗan abin sadaka ne.
Alhamdulillah.
A ɗan raba almajirai, a ci gaba da addu'a.
Alhamdulillah, iya da kyau, iya da kyau.
Masha Allah.
Iya da kyau.
Madalla.
Iya da kyau.
Na gode.
Yawwa, iya da kyau.
To zan koma.
To iya da kyau.
Masha Allah.
Yawwa, a gaida gida.
Da kyau, madalla.
Allah ya kiyaye.
Masha Allah.
Gaida gida.
Alhamdulillah.
Rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
Ina so ki ban dama mana in tafi ƙauye.
Ƙauye kuma?
Mama, to na ga ba kya so na yi alaƙa da mawaƙin nan.
Ƙwarai da gaske.
Ko da idan na tafi zan iya.
Shi ke nan, tun ƙauye da nan ma ai duk ɗaya ne. Ba bambanci tsakanina da ni da su, duk ɗaya ne da ni da ke. In kin har za ki tsare kanki, ki riƙe mutuncin rayuwarki, ba ni da matsala.
To shikenan mama, zan haɗa kayana cikin kwana 2 nan Allah ya yarda zan tafi.
Kin ga yayanki?
Yayana mama, nake tunanin kaman ba zai bar ni ba, ki faɗa mishi ki ce kin ban izini.
To shi kenan. Na gaya maki ba abin da ma zai faru in Allah ya yarda.
To shikenan mama.
To shi kenan, ba ki da matsala.
To.
Allah ya rufa asiri.
Rayuwa bayan hijira. A rayuwa bayan hijira mu zan masu taimakon juna.
A rayuwa bayan yin hijira mun zan masu taimakawa juna.
Jarrabawa ce ta karya yankinmu, yankin arziki malam ko ina an samu. Gamboru jihar Borno ce manufar mu.
Ka fahimce ni? Ni dai a nawa shawaran kenan. Duba da yanayin ƙarfen ya sa shi gaba. So idan an canza ɗin, ƙila zai ɗan samu kwanciyar hankali, zai samu sukuni ya yi aikin shi yadda ya kamata. Sakamakon na riga da na san abuwar ɗan uwan naka yana da ƙoƙari matuƙa. Kai da kanka za ka ba da shaida akan zuwanka na baya da kuma zuwanka na yanzu.
An samu canji, alhamdulillah.
To abin da ake buƙata kenan shine, amma fa a nawa shawaran kenan. So sannan kuma abu na biyu shine sai ka yi samu zama da shi, ka tuntuɓe shi ka ji ra'ayin shi. Ka fahimce ni?
Haka ne.
Sai ka tuntuɓe shi ka ji ra'ayin shi, duk abin da yake da ra'ayi sai mu ji. In ma yana da ra'ayin a canza a Daidaita Sahu ɗin, to labas sai a canza mar a Daidaita Sahu ɗin. In ma kuma yana ra'ayin a canza sana'an ne, falillahi alhamdu, sai ku yi magana da shi.
Na gode da wannan shawaran, doctor. Insha Allah za mu samu zama da shi akan game da wani sana'a zai yi.
To ba komai, ba komai, ba buƙatar godiya ai. Ai ni ne da godiya tunda har ana neman shawara a wajena kuma na bayar da shawaran kuma a yi amfani da ita.
Ai dole ne a nemi
To ba komai, ai ƙaninka ai ƙanina ne ai.
Gaskiya.
To ba komai, ni zan tafi asibiti.
Yayi kyau.
Eh, na gode sosai.
Yayi kyau.
A rayuwa bayan yin hijira mun zama masu taimakawa juna.
Ni abin da na sare.
Maganar ka ba ta da aibu. Gaskiya ka yi tunani mai kyau. Ai bai kamata ba tun da farko ma a ce ka zo na haka, ko saboda Walid ka zo na haka.
Haka ne, ai gani da duba da an ce ba mun nema ba mu samu ba, kuma muna ganin kamar yau gobe ne an jima za ta bayyana, shine na ja wannan tsawon lokacin ma, don muna ganin kamar yanzu za ta bayyana, ya sa ban yi tunanin ma maganan aure ba.
Haka ne.
Har Allah ya sa aka ja wannan dogon lokaci.
Haka ne. Har yanzu ba labarin ta, mun bincika, mun bincika duk inda muka sani.
To shine,
Ita kuma na sani duk inda take. Na san tana nan, tana Walid ya shiga ranta ko ya za a yi.
Haka ne.
To amma ko saboda Walid, ko saboda Walid yana da kyau dama a ce ka samu abokiyar zama ko ba dan tana kanwata ba.
Haka ne.
Ka yi tunani mai kyau.
Wallahi.
Yanzu an samu abokiyar zaman ko kuma ya?
Wallahi muna kan nema.
To Allah Ubangiji, Allah kawo mai albarka da alkhairi.
Muna kan nema wallahi. Allahumma amin.
Allah kawo mai albarka da alkhairi.
Allahumma amin. Summa amin.
Allah kawo mai albarka da alkhairi.
Amin summa amin.
Allah taimaka.
Kuma duba da yanda nake ganin Walid yana shiga wani yanayi na rashin ta, yana tunani in sukuni wannan sai in ga kawai ya zo in ya je makaranta ma baya fahimtar abin da yake.
Dole ne, yaro da uwa
Ya zo gida ka ga yayi tsugum, ya rasa abin da yake mai daɗi.
Yaro ai shi da uwa ai haka ne.
Wallahi shi ne ma ya ƙarfafa min gwiwan ma lalle ne in nemi wata a madadin uwarsa kafin uwar tasa Allah ya bayyana mana ita.
Gaskiya Allah sa a dace. Allah sa a dace.
Allahumma amin.
Allah sa a dace.
Amin summa amin.
Kai da himma.
Da kyau.
Ko saboda Walid.
Insha Allah.
Ka samu mai hankali, mai wanda hankalin ku ya zo ɗaya, ka zo ka ajiye ta zo na Allah ba da zaman lafiya.
Allahumma amin.
Shi ma in shi ma Allah ba shi in Allah ya so shi ma Walid ɗin hankalinsa zai sassauta, za ka ga duk tunane-tunanen nan ya daina.
Masha Allah.
Allah ya samu dace.
Allahumma amin.
Allah ya samu dace.
Allahumma amin.
Ya Walid ɗin?
Walid yana nan lafiya lau.
To da Allah ya gaida mishi kuma a ce da Allah ya ci gaba, ya yi ƙoƙari ya ci gaba da karatu. Haka ne, ba komai.
Madalla.
Ba komai.
Ya kyau.
Ba komai.
Masha Allah, zan koma.
Za ka koma?
Eh.
To ya kyau.
Madalla.
Ya kyau.
Ya kyau.
Ya kyau.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Madalla.
A gaida mun mutan gidan.
A za su ji insha Allah. Za su ji insha Allah. Za su ji.